Yanzu da babu mace babu namiji, ina dan adam zai samu? Ina waye dan adam? Idan da babu sama babu ƙasa, ina menene kuma zai rage? Idan da babu dare babu yini, me kuma zai rage? Wani abu zaka kawo na uku zaka ce to tunda ba dare ba yini to kaza ne. Kaga biyu ne baka da nawa, baka da ukun su. Ke yasa daga cikin ayan Allah aka ce sama sai a cewa ƙasa, in aka ce gabas sai a ce yamma, in aka ce kudu sai a cewa arewa. Haka Allah ya halicci komai bibbiyu bibbiyu bibbiyu. Wa min kulli shay'in, Allah ya ce komai da ka gan shi khalaqana zawjayn, mun halicce shi bibbiyu ne, komai da kishiyarsa. To ba ku Allah ya yi biyu, in kai ka isa ka zo da na uku. Ka ce in ba dare ba rana to za a samu wani abin da shi kuma ba dare ba ba rana ba. Zai yiwu? In ba sama ba ƙasa za a samu. Shi yasa Allah da ya tashi lamarinsa ya ce yawma nadwi sama'a, sai ya ce ka bayyi sijilli lil kutub, ya ce kama bada'ana awwala khalqin nu'idu. Allah ya ce wa'adan alaina inna kunna fa'ilin. Allah ya ce ranan da za mu naɗa sama, ya ce haka za mu naɗa sama kaman takarda. Ya ce wa'adan alaina, wannan alƙawari ne sai mun yi haka. Ya ce inna kunna fa'ilina, kuma wallahi sai mun aikata haka. Haka Allah zai danke sama ya danke ƙasa. Wal ardu qabdatuhu yawmal qiyama, ƙasan nan kake ganin ta dankin Allah ne ranar kiyama. To yanzu idan an danke sama an danke ƙasa, ina muke? An bai jawo da kyau? Ina muke? Kaga abu ne wanda kake da buƙatar ka san, kuma ni na sani duk rashin tunaninka da rashin sani ya kamata ka wajen jahiltan waye Allah. Na san duk wani abin da ka san babu shi, to kafin a samo shi ya zamanto aka samo shi, akwai da inda yake aka ɗauko shi aka kawo. An bayyana? Babu wani abu a duniyar nan da zaka ce wai a'a haka yake. Da duk abin da kaga bature ya kera ko ya kawo ko ya yi, akwai inda ya samo source ɗinsa. To mu ɗin nan da kafin a halicce mu ina source ɗinmu? Eh? Kafin a yi mahaifar mahaifiyarka ina source ɗinka? Ka gani lamari ne wanda kaga sai dai kawai ka ce shi dai Allah shi ya san kayansa. To ka ce ba Allah, to wa ya sani kuma yanzu? Wa ya sani? Kaga babu amsa. Kuma ba abin da zaka ce a'a babu amsa akai. Duk abin da kaga an yi shi Allah ya ba da dama, in dai yana nan, in dai yana nan to da amsar shi. Sai in abin da babu shi. To shi yasa dukka gamar zagayen wata ne na ga bidiyon ta, na ce wayo Allah, ina ma da baiwa Allah nan tana da rabo. Wani ne musulmi a Turai ne, baturiya ce, kawai sai ya tare ta sai yake ce mata me za ta faɗa game da wani tambaya yake mata game da addini, sai ta ce ita ba musulma ba ce. Sai ce to mu je zuwa Bible, sai ta ce ita ba Kirista ba ce. Ah, ke ba musulma ba ne ko ba Kirista, ke menene? Ta ce ai ta bata yarda akwai Allah ba. Wallahi bidiyon na gani a TikTok haka. Sai ce me dalilin da yasa kika ce baki yarda akwai Allah ba? Ta ce saboda ta karanta Bible gaba ɗaya ta ga it doesn't make sense. Babu wani abin da za a ɗauka na hankali a cikinsa. Sai ce kin karanta Qur'ani? Ta ce a'a bata karanta ba. Kin taba karanta? Ta ce bata taba karanta ba. Sai ce to ga Qur'anin ki karanta. Ta ce a'a ita ba ta buƙata. Ya ce ai sai ki gwada, me yasa ba ki so? I don't need it. Ya ce ai it's a knowledge. Ai it's about knowledge, it's not about Islam. We are talking about knowledge. Ki ƙaru da wani ilimi a ciki, ki buɗe tunda kin karanta Bible wannan bai ba da ma'ana ba. To dan Allah ki gwada buɗe Qur'ani ki karanta. Ya miƙa mata, ta ce ina, ita ba ta taɓa karanta Qur'ani ba, ta san me Allah ya faɗa. Amma na rantse muku da Allah da za ta karɓa ta karanta sai ta musulunta. Amma mai rabon ne babu shi, wataƙila rabon na gabanta. Amma ta ki karɓa, ya ce ta karɓa ta yi ta karanta. Tunda ta gwada wancan ta ga babu, saboda duk wanda ka ga ya za dawo ya ce shi duk addinai ba su yi ba, duk bai gane addinin da zai yi ba, to bai karanta musulunci ba ne. Ka je ka bi duk addinai ka shiga, za ka samu cewa mai duk walawala ne a ciki, sai ka zo ka karanta na musulunci. Saboda da yawan su wanda suke cewa babu Allah nan suna zuwa ne su ce ba Allah bayan kafin su karanta wa Qur'ani.
Haka an taɓa samu wani shi ma irin haka ya faru da shi. Ya yi addinin Kiristanci ya gaba ci, ya yi na Yahudanci ya ga duk shirme ne kawai, sai ya ce ba Allah. Ya dawo kawai ya ci shi aƙidarsa ba Allah. Amma daga baya sai yarsa ta kamu da rashin lafiya. Da yarsa ta kamu da rashin lafiya, ya yi maganin duniyar nan ba ta warke ba. Duk abin da zai yi ba ta warke ba. To shine ya ce to bari ya gwada wani abu. Sai ya ce Allah, idan har kana nan, inda gaske kana nan, ka ba ma yarinyar na lafiya. Kuma idan ta samu lafiya, ni kuma zan nemi addinin ka mafi gaskiya a bauta maka. Wallahi kafin a ce an nau lokaci yarinyar ta warke. To daga nan sai ya fara bincike, sai ya ɗauko Qur'ani ya karanta. Yana karanta sai ya ce to ya ga addini na, ga addini na. So saboda haka duk wa'annan abin da kaga an kawo su, ayoyin da kaga an kawo, ba wai kasantuwarsa sama ko ƙasa suna ba ne, a'a, kudu ko arewa suna ba ne, a'a, duhu, dare, rana, yini, duk wannan ana so ka gane wani abu ne. Shi Allah ya yi bibbiyu, in ka isa ka zo da na uku, ko kuma ka cire ɗaya, ka cire ɗaya ka bar ɗaya. In ka isa ka cire saman ka bar ƙasa, ko cire ƙasan ka bar saman, ko kuma in ka isa cire ranan ka bar daren, ko ka cire daren, ko kuma a'a, ba su duka, ƙaro mana na uku. Akwai rana, akwai wa, akwai wata. To in ka isa cire watan ka bar ranan, ko cire ranan ka bar watan, zai yiwu? Duk wannan ba mai yiwuwa ba ne. To saboda haka a wannan matakin da Bala ya kawo sai ya ce wannan ayoyin Allah su ne mafi girma, li'annaha mutaghayyirat tuqbalu wa taqbilu, tuqbilu wa tadhhab. Ayoyi ne wanda duka suna existing. In ka yarda suna existing, to Allah ma yana existing. Idan ka kalli sama, tana existing ko ba ta yi? Za a ga girgije na motsawa, rana ya tafi, wata ya zo, taurari su feso su kuma wa su koma. Ƙasa ɗin nan ga ta nan ita ma, ga duwatsu. Duk wayannan abubuwan ba suna tafiya su taho ba? Rana yana tafiya ya dawo, kuma bai taɓa fashi ba. Wata na tafiya ya ɓace ya dawo. To duk abin da kuma yake existing, akwai kuma wa, akwai abin da yake sarrafa shi. Ya rage maka kawai ka nemi wa ke sarrafa shi, shikenan. To sai ki cewa wala yumkin an ta'atiya bi nafsiha, ai bai yiwuwa wannan abin ya zo da kanshi. Ko tabarma ne ka zo ka gan shi a shimfiɗa, ka sa akwai wanda ya shimfiɗa, ko ba haka ba? Tabarman zai shimfiɗa kansa? A'a, sai an samu wanda ya shimfiɗa shi. Dan da za ka zo ka ga shimfiɗa a wajen, sai ka ce a shimfiɗan waye wannan? Da za ka zo ka ga wani abu a ƙasa, aka ce waye yadda wannan abin? Kaga abin bai yadda kanshi, sai dai wani yayar. Inda za ka zo ka ga wani abu haka, waye manta da kaza, waye manta da wayan shi a waje kaza, ka san duk ba sa yin kansu sai an samu wanda ya yi su. To wannan abubuwa ne da ka sarrafa da hannunka, baka yarda cewa zai iya motsa da kansa sai in ka motsa shi. To kai kuma fa, kuma sai ka ga a cikin halittar naka, ran da ka mutu ba sauran motsi, ba wanda ya mutu ya dawo. A ce ga halitta nan ta mutu, mutum ya mutu, to amma an gano yadda aka yi aka dawo da ransa. Akwai wanda ya taba haka? Babu. Sai dai kawai ɗan dabarbaru na hana mutuwan, dan an san dai an tafi ba dawo. To wannan ran da Allah ya cire ta aka barka ga kana a kwance, ba in ba a'a ba aya akan wannan abin kuwa bai nuna cewa akwai wanda ya zara wannan ran ba, ko ran ta fita da kanta. Ya nuna akwai mai ran kuma ya zara kayansa. Kuma duk juyin duniyar nan da za a yi ka dawo, ba za ka dawo ba. Isa Allah ya ce kalla iza balagati taraqi, sai ce me? Wa qila marraq wa dhanna annahu al-firaq wal taffati as-saqu bis-saq. Allah ya ce dubaran mana in ta zo makoshi, tana kakari za ta fita. Allah ya ce wa qila marraq, Akwai wani ƙwararren likita da a zo da shi ya hana ran fita? Allah ya ce wa dhanna annahu al-firaq. Shi kanshi ya tabbata ranan ba zai kwana a duniya ba. Ya tabbata ranan an gama. To da kaga a wannan matakin, to za mu iya gaya maka cewa lamarin Ubangiji lamari ne mai girma. Malam sai ke cewa lakinnal makhluqat kas samawati wal ard thabita. Kaman halittun sammai da kasai kaga suna nan a tabbace. Yanzuru ila hazihi wa hazihi. Zaka kalli wannan ka kalli wannan. In ka kalli sama zaka kalli wa ƙasa. Fa alfuhu laha yahjibu anhu kaunuha, yahjibu anhu kaunuha ayat. Haɗe su da zaka yi shine zai wato ainihin kange kasantuwansu a matsayin ayoyi. Lakin tilkal mutagayyirat wal mughayyir, abubuwan da suke canzawa da abin da ke canza su a'azam min thabit, ya fi tabbatuwa ga wato ya fi girma sama da abin da ya tabbata. Wa taghyir yathiru su'al lima zahaba. Da abin da ya tafi, yanzu sama ta taba tafiya, ƙasa ta taba tafiya, zan babu ta, tana nan, to me tsayar da ita? Amma tauraro da rana da wata suna tafiya ko ba sa tafiya? To ya aka yi su suka tafi, wa ke tafiya da su, wa ke tsayar da wannan bai tafiyar da shi ba? Me yasa wancan ya tafi, wannan kuma bai tafi ba? Sama da ƙasa ga sunan a waje ɗaya, ba su tafi ba, amma wancan sun tafi sun dawo, sun tafi sun dawo. To mutum zai yi tambaya, me yasa wancan ke tafiya, walima ja'a, kuma me yasa wannan ya dawo? Halittun fa ke rayuwa a cikin ruwa ya fi halittun da ke waje yawa. Halittun da ke rayuwa a cikin ruwa ya fi halittun da ke waje yawa. To ka duba ka gani. To wa ke sarrafa wannan lamarin? Katon jirgi kaga ya zo ya wuce ya yi shawagi. A cikin jirgin akwai hotel, a cikin jirgin akwai kaza, akwai filin ƙwallo duka, kuma bai nitse ba. Amma in ka ɗauko ɗan ƙaramin abu haka kana jefawa, ko wayan ka gwada jefawa, allura sai ya ƙasa. Sai ya ƙasa. Me yasa wancan jirgin ya tsaya? Allah ya nufe shi, wannan kuma Allah bai nufe shi da ya tsaya ba. Kaza ga ta nan fifike gare ta, ko ba fifike gare ta ba? Da fiffikenta da na angulu me ya bambanta su? Da fiffikenta da na balbela duk dai ba fiffike ba ne? To ya aka kaza ba ta tashi, shi kuma angulu ke tashi? Kun fahimci abin da kyau? Ya aka kaza ba ta tashi, shi kuma shaho yake tashi, balbela take tashi? An fahimci abin da kyau? To shi kaza ga ta nan, amma za a ga in ka ɗora kaza yanzu nan tashin da za ta yi ful da ga wannan, amma ba za ta yi tashin da wayancan za su yi rayuwa sama kuma tare da fifiken ita ma take da shi. Me ya dalili? Allah bai hore mata wayancan, Allah ya hore musu. Shi yasa da Allah ya tashi duka sai akwai masu rayuwa a sama masu fiffike, akwai kuma masu fiffike masu rayuwa a ƙasa da ba za su yi rayuwa a sama ba. Daga ciki akwai kaza da agwagwa da jim me yake cewa talo-talo, duk ba ga sanan fiffike gare su. To me amfanin fiffiken? Ado? Ga dai fiffike Allah ya mata ba da tashi ba, amma wayancan suna tashi su yi yawon su. Sannan a ruwan in ka duba ayar da Allah yake ƙara baka dan ka gane waye shi, akwai abin da yana iya rayuwa a cikin ruwan bai yana kuma rayuwa a waje, kaman kwado zai shiga ruwa ya rayuwa, zai iya shekara ruwa abin da ya dame shi, kuma ya fito waje ya rayuwa. Amma kifi ya isa? Kifi na fitowa zai mutu. Shi rayuwar da yake iya yi a ruwa ne kadai. Akwai abin da kuma yana iya rayuwa a waje amma bai iya rayuwa a ruwan, kaman kaɗangare ba iya rayuwa wa in ya shiga ruwan mutuwa zai yi. Amma akwai halittu masu irin sifansa da suke rayuwa a ruwan kowa ba su. To me ya bambanta su? Kaga lamarin Ubangiji ko? Wato lamarin Allah malam, mutum sai ya yi dogon nazari yake iya gane Allah. Kaza tana shan ruwa ko ba ta shan ruwa? Tana fitsari? Ba haka magana ake yi ba. Aka ga wala gabir bai yasa kaza ba ta fitsari ne? Kuma dai to ruwan ina yake tafiya? Kai dai in ka sha ruwa zuwa anjima da zaka je ka kwarara fitsari. Haka idan me sunan shi jaki Ko doki ya sha ruwa, ko kuma me duka. Yanzu tantabara tana shan ruwa, kurciya tana shan ruwa, kaza na shan ruwa, amma da ba sa fitsari. A babe akwai gidanka na shan ruwa, kana shan ruwa, can an jima sai a kai fitsari. Su wacce ina fitsari ya tafi? Bayan gida kawai suke yi. Dan girman Allah, menene waye bambanta wannan lallamarin tsakanin mu da su, tunda muna shan ruwa gaba ɗaya? Allah. To inda Allah ya ga dama, kai ma zai iya cewa ba za ka yi fitsari ba kuma za ka rayu, kamar yadda kaza ba ta yi fitsari ba. Amma yanzu kai ka isa kai kwana biyu kai fitsari ba? A sai asibiti. Wallahi bala, shi yasa Allah ya ce daga cikin ayansa, Allah ya ce wa fi anfusikum sanurihim ayatina fil afaqi, sai ce wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahu alhaq. Allah ya ce za mu ta nuna muku ayoyinmu a sarari da kawunanku. Allah ya ce har a cikin karan kanku sai mun baku aya. Allah ya ce wallahi sai ta bayyana kun gane ba mai gaskiya sai Allah. Yanzu wannan an ban mu dai kawai da talo-talo da waya, duk kai lissafi akan su. Kai ka ɗauka kawai ka yanka ka yanka ne, kai ba za ka duba bai ayar da ke cikin ta ba. Ya aka yi wannan bai tashi, wancan yake tashi? Ya aka yi wanda yake iya shiga ruwa ya fito ya rayuwa a waje ya koma ya rayuwa a ruwan? Wancan yanzu ba ga dorunan ruwa ba? Me bambanta shi da giwa? Me bambanta shi da eh? Me bambanta shi da saniya? Duk ba irin jikinsu ba ne? To ya aka shi dorunan ruwa yake rayuwa a ruwa, saniya ba ta rayuwa a ruwa? Kada za ta shiga ruwa ta fito ta yi rayuwa, kuma sifanta irin sifan kadangare ne, amma kadangare na shiga sunan shi sori. Kuma ai ka kalli halittar kada da na kadangare, bai bambanta su? Ɗan bambanci kaɗan ne. Amma yanzu kada a ruwa zai iya cin abinsa a cikin ruwa haka likwance. To sai ka ta tunanin shi ina cin ruwa baya shiga. Ko kuma kifi ya kama abu sai ga ya kama ya haɗe kuma ya shiga ruwan ya tattaure ya cinye. To wai shi ruwa, amma kai ka gwada ɗauko gurasa ka nutse a cikin ruwa. Eh? Za ka ga aiki. Ka ga lamarin Ubangiji ne. To Allah ne kawai ya san yadda yake da su. Allah ta'ala ya ba da sabati lokaci.